Alhamdulillah Allah, Adam A Zango ya ce ba zai tsaya wani gardi ya mulke sa a cikin wata ƙungiya ba. Allah, dole in yi sujjada. Allah, na gode maka. Allah, ga Ali Nuhu nan. Allah, Allah, ga Ali Nuhu nan. Allah, ka bashi zuciyar da zai aje musu mukamin su. Allah, wannan gardi da yake nema ya tarwatsa masana'antar Kannywood, da shi da mai sai da maganin ƙarfin maza da sauran 'yan kuci bamu na cikin masana'antar Kannywood waɗanda ta ƙare mawa. Ya Allah, ya Allah, ka dube mu. Ga Sarki Ali Nuhu ya ja mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalinsa, ya kare mutuncin sana'arsa. Allah, ka bashi ikon aje musu kujerarsu, ya zaɓi mutuncinsa akan kujerarsu, ya zaɓi daraja da kima akan kuɗin da zai cika aljihunsa. Ya Allah, na yi kuka. Allah, na yi kukan farin ciki Adam A Zango da ya fito ya wannan magana, saboda idan ka ce Ali Nuhu, dole zaka ce Adam A Zango, saboda sarki ne da yarima. Babu wani ƙato gardi da zai zo ya ce wai ya bawa 'yan masana'antar Kannywood umarni bayan shi ba ɗan masana'antar Kannywood bane, shi mawaƙi ne, kuma mawaƙin ma ɗan maula, wanda ya zaɓi a cikin waƙoƙinsa ya ci mutuncin wani ya yabi wani, ya ci mutuncin wani ya yabi wani, ita ce hanyar da zai ci abinci. Amma duk wanda ya san ɗan fim na gaske, wanda ya riƙe sana'ar fim da daraja da kima, wahala ake sha ake acting. Iya wannan kafe kyamarar da nake bidiyo, iya wannan aka ce wani ba zai iya ba, ballantana a ce ka yi acting. Kowa ya san ɗan fim na gari wahala yake sha. Ya Allah, ya Allah, gani gare ka Allah. Allah, ina roƙonka da alfarmar sunayenka tsarkaka ɗari ba ɗaya, ka sa Ali Nuhu ya fito ya yi maganar da za ta girgiza Najeriya akan gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, ka sa wannan bawa naka ya samu ƙarfin zuciya. Ali Nuhu, kakka ba mu kunya. Ali Nuhu, kakka ba mu kunya. Ali Nuhu, idan ka fito ka zaɓi Bola Tinubu akan mutuncin ka da darajarka, Ali Nuhu, zuciya ta iya bugawa. Zuciya zan iya barin Najeriya. Zan iya barin Najeriya, Ali Nuhu. Ali Nuhu, Ali Nuhu, dan Allah dan Annabi kar ka ba mu kunya. Ka rabu da kujerar nan. Tunda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam A Zango, Allah ya maka albarka. Adam A Zango, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Duk waɗanda suke tunanin cewa gwamnatin nan ta APC abin da take daidai ne, ya Ubangiji Allah kwatanta haka a kansu. Duk abin da ake yi wa ƴan uwanmu, ake kashe su, suke shiga wani mugun hali, ya Allah, ka kwatanta haka akan mutum sai ya tabbatar da cewa ana yi ko ba a yi. Allah, na gode maka, na ji daɗi, na yi farin ciki da na ji Adam A Zango ya faɗi wannan kalmar. Wallahi ba ƙaramin daɗi. Kai Adam A Zango, na baka Kano gaba ɗayanta, gaba ɗayan Kano na baka ita, na baka ita halak malak. Adam A Zango, Adam A Zango, kayi magana. Adam A Zango, kayi magana, kayi magana, dole ne mu ji daɗi. Wayyo Allah, sai ma gobe.
Kare sai ya san yadda zai da bakinsa. Kuma wallahi tallahi ba da ni ba tallan gunki ni ba. Allah ya ni musulmi, ya yi ni mai la ilaha illallah, wani ɗauko tallan abin da ba zai amfani ni ba, ba zai amfani ƴan uwana da yankin da nake zaune ba. Wallahi ba da ni ba. Dan uwa mai sauraro ne, shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. Ai Qur'anin Allah, ni da in tallata waɗannan mutanen da suke azabtar da rayuwarmu, suke ba mu kashi, suke wahalar da mu, yunwa, fatara, talauci, rashin tsaro, rashin ilimi duk a yankina. Kuma wai saboda ba da hankali yanzu, saboda dan wani abu da bai taka kara ya karya ba, wai kake tunanin wai za a ruɗe ni da shi, wai in koma da na rayu cikin wannan wahala da kangin talaucin da na rayin yanzu na kai yanzu su suka bani, ba Allah ba ne ya raya ni. Ni na san dai da su da suke jin daɗin, da ni da nake shan wahalar, da sauran ƴan uwana da aka maida ƴan gudun hijira, aka wulaƙanta su, aka tashe su a garuruwan su, aka ɗauka kuma matakin da ya kamata a ɗauka ba dan sun fi ƙarfin su ba suka ƙi. Ni na san dai dukkan mu dai makoma ɗaya ce, kuma kowa sai ya mutu, kowa sai ya je ya tadda mahaliccinsa. Da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda da Allah ba, ga mun wanda ba zai mutu ba, duk sai mun mutu. Kuma alhamdulillah, Ubangiji Allah zai kawo mana canjin da zai taimaki Najeriya da al'ummar Najeriya mu fitar ka kangin yunwa da fatara saboda alfarman Muhammad Rasulullah. Allah zai kawo kuma da gudunmawar mu, alfarman manzon Allah. Ku fito ku gyara ƙuri'ar ku. Yanzu ma zancen da ake yi, hukumar INEC mai zaman kanta ta ƙara wa'adin sati 2. To fa diddan kai ake yin wannan abun, diddan kai ake yi, wasu ake kai wannan ita ce makamanka ta canza azzalumai. Wallahi ba da ni ba, gaɗa a kabari. Ni dai ba zan tallan waɗannan mutanen ba. Ina duba mutanen Sokoto, duba mutanen Katsina, duba mutanen Zamfara, duba mutanen Kebbi, duba mutanen Niger, duba mutanen Kaduna, duba mutanen Benue, duba mutanen yanzu Oyo ta shiga cikin wannan masifar duka kuma amma.